Masu zagin mu mun fi su asali, cewar Hannatu Bashir, jarumar masana'antar Kannywood. Fitacciyar jarumar nan kuma furodusa a masana'antar Kannywood, Hannatu Bashir, wacce aka fi sani da Hanan, ta ƙalubalanci Naziru Sarkin Waƙa a wata shira da mujallar Fim Magazine suka yi da ita, da ma duk wasu mutane ire-irensa da suke sukar 'yan fim akan rashin kamun kai da rashin asali. Ta ce mafi yawan masu wannan maganar wasu 'yan fim ɗin mun fi su asali, in ji Hannatu Bashir. Ta fara da cewa abubuwa da yawa da Naziru Sarkin Waƙa ya faɗa ba gaskiya ba ne, in ji Hannatu Bashir. Fim Magazine suka tambaye ta, ba kya ganin cewa shi ɗan ciki ne, ya san duk wasu abubuwa da suke faruwa? Hannatu Bashir ta ce a'a, shi ma da bakinsa ya faɗa cewa shi ba ɗan fim ba ne. Kaga kenan bai kamata ya faɗi abin da ya shafi ciki ba, kamata ya faɗi abin da ya shafi waje, tunda ya ce shi ba ɗan fim ba ne. To tunda ya barranta kanshi da 'yan fim, to bai kamata ya riƙa fitowa yana ba da labarin 'yan fim ba. Kuma abin da nake so a gane shi ne, da fim da waƙa duk abu ɗaya ne, masana'anta ɗaya ake, tare ake. To baka isa ka ce kana mawaƙi ka cire kanka daga fim ba, sunanka dai ɗan fim, tunda dai masana'anta ɗaya ce kuma abu guda ake yi. Ɗan fim me yake yi ne? Bidiyo yake yi, ya fito yi a duniya a gan shi. Haka mawaƙi ma idan ya yi audio yana fitowa ya yi bidiyo a gan shi a duniya. To duk wani abu ne na daban. Kullum sai mu nisanta tunaninmu muna faɗar alkhairi ne a junanmu. Za mu samu zaman lafiya, albarkanmu muke nema a masana'antarmu gaba ɗaya. Sannan fatanmu shine haɗin kanmu da zaman lafiyarmu shine zai bada abin da ake so. Su kuma 'yan gari duk lokacin da ya fito ya surutu suna jin daɗi, suna goyon bayansa. To dama abin da suke jira kenan, kullum abin da suke expecting kenan su ji an ce akan ɗan fim. To kuma ga wani a ciki ya fito ya faɗa, me zai hana ba za su yarda ba? Wani abu ne wanda suka daɗe suna sukar mu da shi sama da shekaru, wanda mu mun sani amma ba ma damuwa. Ni kullum abin da ya sa bai taɓa damuna ba, duk zagin da ake wa ɗan fim abu ɗaya ne zuwa biyu. Na san makullin wuta da na aljanna ba a hannun kowa yake ba. To tunda na tabbatar da cewa makullin wuta da na aljanna ba a hannun kowa yake ba, to duk yadda za ka zage ni ba zan damu ba, saboda na san me nake yi. Wani da yake zagin 'yan fim, wasu da yawa mun fi su asali da tarbiyya, mun fi su ilimi, mun fi su komai, amma za su fito su zage mu, ba za mu damu ba, saboda Allah ya san me muke yi. Kowa da irin rayuwarsa, idan mun yi daidai Allah ya sani, in ma mun yi ba daidai ba Allah ya sani. To tunda hukunci ba a hannun kowa yake ba, to sai mu bar su, Allah ya kai mu lokacin da komai zai bayyana.